Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, a yau ma za mu yi duba akan kalaman ɗan wasa Federico Valverde kan ƙungiyar ta Real Madrid da kuma akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Real Madrid Arda Güler, da kuma wasu muhimman batutuwa da ɗan wasan ya tattauna a kai. Yayin da muke ɗauke da rahoto akan alƙalin wasan da ya ba ɗan wasa Jude Bellingham katin kora zai iya kasancewa cikin matsala har ta tsawon shekaru 5 akan wannan jan katin da ya ba ma ɗan wasan Jude Bellingham. To da masu sauraron, menene dalilin da yasa zai kasance cikin matsala har ta shekara 5? Ku biyo mu a cikin labaran namu. Yayin da kuma muke ɗauke da rahoton da ya bayyana cewa tabbas za a iya samun matsala a ƙungiyar Barcelona akan ɗan wasa Jules Kounde da kuma coach Hansi Flick, ko ma mu ce ana samu. Yayin da kuma muke ɗauke da rahoto akan ƙungiyar ta Barcelona ta yanke shawara akan ɗan wasa Robert Lewandowski. Shin wace shawara ce wannan ƙungiyar ta yanke akan ɗan wasa Robert Lewandowski? Shin ta yanke shawarar korarsa ne ko wace shawara ce ta yanke akan sa? Yayin da ta ɓangaren ƙungiyar Manchester United kuma za ku ji cewa ƙungiyar na sha'awar dawo da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester City zuwa gasar ta Premier League. Shin wannan wani ɗan wasa ne? Masu sauraro, mu dai taƙaice muku zance, muna ɗauke da rahotanni kala daban-daban tun ba da ɓangaren kasuwar Musa da 'yan wasa. Mai sauraro, abinda muke buƙata daga gare ka shine kawai ka gyara zama ka nutsu, sannan kuma idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun dora. Ba tare da mun bata maka lokaci ba, zuwan za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafa da su, inda anan zaka ji cewar dan wasan ƙungiyar Manchester City Bernardo Silva yana samun zawarci daga kungiyoyi a ƙasar Spaniya da ƙasar Portugal da kuma gasar Saudi Arabia, cewa jaridar Football Insider. Yayin da ƙungiyar Chelsea, ƙungiyar Arsenal da kuma ƙungiyar Tottenham dole ne su ba da fam miliyan 85 idan suna son jarraba ƙungiyar Borussia Dortmund domin siyar da ɗan wasa Jamie Gittens, cewar jaridar BILD. Yayin da anan jaridar El Nacional ta ƙasar Spain ta bayyana cewa kocin ƙungiyar Barcelona Hans Flick ya shaida wa ƙungiyar cewa ta sa ido kan 'yan wasan gasar Bundesliga guda biyar da suka hada da ɗan wasa Jamie Gittens na ƙungiyar Borussia Dortmund da abokin wasansa na ƙungiyar ta Borussia Dortmund wato Julian Granville da kuma Paulo na ƙungiyar Bayern Munich da kuma ɗan wasa Hugo Larsson na ƙungiyar Frankfurt da kuma ɗan wasa Enzo Millot na ƙungiyar Stuttgart. Yayin da anan za ku ji cewa babban burin ƙungiyar Liverpool don mai gurbin ɗan wasa Luis Diaz idan ɗan asalin ƙasar Colombia ya nemi barin ƙungiyar a bazara shine ɗan wasa Anthony Gordon na ƙungiyar Newcastle United. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Liverpool da kuma ƙungiyar Manchester City na ci gaba da tuntuɓar wakilan ɗan wasan ƙungiyar Bayer Leverkusen Florian Wirtz, wanda ƙungiyar Real Madrid ita ma take son ɗauka. Anan kuma za ku ji cewa jaridar Calcio Mercato ta bayyana cewa ƙungiyar Tottenham ta yi yunƙurin ɗauko ɗan wasan gaba na ƙasar Mexico Santiago Jimenez daga ƙungiyar Feyenoord a watan Janairu, amma ya zaɓi koma ƙungiyar AC Milan. Yanzu haka yana ƙungiyar ta AC Milan ta ƙasar Italiya. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid na shirin sanya ɗan wasa Nico Paz, wanda ke taka leda a ƙungiyar Como ta ƙasar Serie A, a matsayin aro a cikin ƙungiyarta ta farko a kakar wasa mai zuwa. Hakan kuma zai iya sa ɗan wasa Arda Güler fice daga ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Shin daɗa masu sauraron mu, tsakanin ɗan wasa Nico Paz da ɗan wasa Arda Güler, wanda ne kuke ganin ya kamata ƙungiyar ta Real Madrid ta ci gaba da amfani da shi? Ku gaya mana a comment section. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Brighton Hove Albion tana son ta karɓi tayin euro miliyan 80 kan ɗan wasa Kaoru Mitoma a wannan bazarar, lokacin da ɗan wasan mai shekaru 27 zai rage shekaru 2 kacal kwantiragin sai ya ƙare. Yayin da ƙungiyar Chelsea na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da dama da ke son ɗaukar ɗan wasan, cewa jaridar Caught Offside. A nan kuma za ku ji cewa jaridar Fichajes ta ruwaito cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain tana sa ido sosai kan ɗan wasa Mason Greenwood, kuma ta yi tayin euro miliyan 75 a hukumance ga ƙungiyar ta Olympique Marseille don siyan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila. Mason Greenwood mai shekaru 23 ya koma ƙungiyar Marseille ne a bazaran nan bayan ya bar ƙungiyar Manchester United, kuma basirarsa ta ɗauki hankalin ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, wato ta ƙasar Faransa, kuma tana son ƙarawa da shi a cikin 'yan wasanta. Ƙungiyar Manchester United na riƙe da kashi 50 na duk wani cinikin da za a yi a nan gaba na ɗan wasan. Ma'ana, idan aka amince da tayin da ƙungiyar Paris Saint-Germain ta yi, ƙungiyar ta United za ta karɓi euro miliyan 37.5 daga cikin kuɗin siyan na ɗan wasan, wato euro miliyan 75. Mason Greenwood ya fara taka rawar gani a kakar wasa ta bana tare da ƙungiyar ta Marseille, kuma ƙungiyar Paris Saint-Germain na kallon sa a matsayin wani muhimmin ƙari ga harin ƙungiyar su tare da ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia da 'yan wasa kamar Bradley Barcola, Ousmane Dembele. Ƙungiyar Paris Saint-Germain na iya haifar da mummunan tsarin 'yan wasa masu kai harin zura ƙwallo a cikin shekaru masu zuwa. Idan canjin wurin ya gudana, ƙungiyar Paris Saint-Germain hakan na nufin ta ƙarfafa layin ta na gaba, yayin da ƙungiyar Manchester United za ta amfana da kuɗin, kuma za su taimaka ma ƙungiyar wurin shirin su na Siyan manyan 'yan wasa a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Manchester United na sha'awar siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Al Hilal Joao Cancelo a kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa ta bazara, yayin da koci Ruben Amorim zai yanke shawara ta ƙarshe kan yiwuwar cinikin, in ji jaridar Football Insider. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Manchester City wanda ya taka leda ƙungiyar Barcelona da kuma ƙungiyar AC da kuma ƙungiyar Inter Milan da kuma ƙungiyar Bayern Munich, ɗan asalin ƙasar Portugal ɗin ya koma Al Hilal ne a bara bayan ya bar ƙungiyar Manchester City akan kuɗi euro miliyan 25, amma zai iya komawa Turai a shekarar 2025 ɗin nan da muke ciki. Duk da cewa Diogo Dalot na ƙungiyar Manchester United da kuma Mazraoui, United din na son ƙarfafa wannan ɓangaren na ɓangaren 'yan wasan baya na dama, inda Cancelo kuma ya fito a matsayin babban ɗan wasan da ake son ɗauka a wannan ɓangaren. Rahoton ya ci gaba da cewa Cancelo mai shekaru 30 yana da sauran shekaru 2.5 a kwantaraginsa da ƙungiyar ta Al Hilal, amma yana iya samuwa idan darajar cinikinsa ta ragu zuwa euro miliyan 13. Manchester United za ta iya ƙara ƙaimi a cikin watanni masu zuwa domin ɗaukar ɗan wasan, yayin da ɗan wasa Giovanni Quenda na ƙungiyar Sporting Lisbon shi ma yana kan jerin 'yan wasan da Manchester United take so, amma ana kallon sa a matsayin wani zaɓi na kai hari ne shi ɗan wasan Giovanni Quenda. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan Hugo Ekitike zai iya ci gaba da taka leda a gasar Premier League idan ya so, yayin da ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea suna son ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Faransa wanda yake taka leda a ƙungiyar Frankfurt mai shekaru 22 a matsayin madadi wanda zai maye gurbin neman da suke ma ɗan wasa Alexander Isak. Ana kallon ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa a matsayin madadi mafi arha idan aka kwatanta da ɗan wasan gaban na ƙungiyar Newcastle United, wato Isak. Sai dai rahotanni sun nuna cewa kulob ɗin na Bundesliga yana son ya aje Ekitike har zuwa kakar wasa mai zuwa, wato baya son siyar da shi yanzu. Ya zuwa yanzu a kakar wasa ta bana, Ekitike ya zura ƙwallaye 12, sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye uku a wasanni 21 da ya buga a gasar ta Bundesliga. Jama'a, ku gaya mana a comment section, wai shin ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ta Chelsea, wace ƙungiya ce ya kamata a ce ta samu damar ɗaukar wannan ɗan wasa Hugo Ekitike? Ku gaya mana a comment section. A nan kuma za ku cewa har yanzu dan wasa Joshua Kimmich bai sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar Bayern Munich ba, kuma zai iya barin ƙungiyar a matsayin ɗan wasan kyauta a wannan bazarar, inda ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake nema a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa. Kocin ɗan asalin ƙasar Jamus Hans Flick yana nuna sha'awar kawo shi cikin tawagarsa, inda ya yi aiki tare da shi a ƙungiyar Bayern Munich a baya da kuma tawagar Jamus. Duk da haka, sayan Kimmich ba shine fifiko ga Barcelona ba, wanda hakan ya buɗe ƙofa ga Real Madrid ta shiga takarar ɗaukarsa. Barcelona ta mayar da hankali ne kan ƙarfafa kai hare-harenta bayan da take da 'yan wasan tsakiya wanda tuni suka ƙunshi ɗan wasa Frenkie de Jong, Pedri, Gavi, Dani Olmo da sauransu. Taɓarɓarewar kuɗi na ƙungiyar kuma Kimmich babban albashin da zai rinka amsa ne ya sa ƙalubale zai tabbata ga ƙungiyar wurin ɗaukarsa. A halin yanzu ƙungiyar ta Real Madrid tana neman amintaccen ɗan wasan tsakiya bayan da Aurelien Tchouameni ya rage nuna hazaƙa, tana ganin Kimmich a matsayin wanda ya dace ta ɗauka. Tuni dai ƙungiyar ta tuntuɓi wakilansa kuma tana ganin sa a matsayin babban ɗan wasa, kamar yadda jaridar El Nacional ta bayyana. Rahoton ya ci gaba da cewa idan Kimmich ya koma Real Madrid, hakan zai yi wa Barcelona rashin jin daɗi, wacce ta shafe shekaru tana neman sa, amma za ta iya yin rashin nasara a hannun abokan hamayyarta. Makomar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Jamus ɗin ba ta da tabbas, amma idan Barcelona ba ta yi gaggawar ɗaukar mataki ba, Joshua Kimmich na iya tafiya zuwa ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Ma saurare, ku gaya mana a comment section, shin tsakanin ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar ta Real Madrid, wacce ƙungiya ce take da matsala a gurbin da wannan ɗan wasan yake taka leda? Duba da kuma in muka diba wani bayanin, zamu iya cewa Joshua Kimmich bai da takamaimai position, shi zai iya taka leda a kowane gurbi ka saka shi. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Barcelona ta yanke shawarar jinkirta zuwan sabon ɗan wasan gaba bayan batutuwa akan sabunta contract Robert Lewandowski. Ko da yake akwai hasashe game da siyan ɗan wasan gaba don mai gurbin tauraron ɗan asalin ƙasar Poland ɗin. Robert Lewandowski zai ci gaba da zama na wani kakar wasa a ƙarƙashin koci Hans Flick har zuwa shekarar 2026. Wannan babban labari ne ga kocin ƙasar na Jamus, wanda ya nuna ƙwarin gwiwa a koyaushe akan iyawar ɗan wasan Robert Lewandowski. Robert Lewandowski ɗan wasa ne na musamman, inda ya zira ƙwallaye 32 kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye uku a wasannin 34 da ya buga a kakar wasa ta bana. Duk da yawan shekarunsa, ɗan wasan yana kula da basirarsa, amma shugaban ƙungiyar Joan Laporta da daraktan wasanni Deco za su buƙaci samun Magaji nan ba da jimawa ba akan ɗan wasan. Rahoton ya ci gaba cewa ba a wannan shekarar ba, amma kila a kakar wasa mai zuwa za su buƙaci nemo ɗan wasan gaba da zai mai gurbinsa. Robert Lewandowski na iya yin ritaya yana da shekaru 38 ko kuma ya koma wata gasar kamar gasar Saudi Arabia ko gasar Qatar da gasar Japan ko kuma gasar Amurka, wato MLS. 'Yan wasa da ake nema don mai gurbinsa sun haɗa da ɗan wasa Jonathan David da kuma ɗan wasa Victor Gyökeres da kuma ɗan wasa Alexander Isak da kuma ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar RB Leipzig. Kuma tabbas, a cewar jaridar El Nacional, ainihin mafarkin Barcelona shine ɗaukar ɗan wasa Erling Haaland, duk da shekara mai wahala da yake fuskanta a Manchester City inda ƙungiyar ke fama da ci baya. Amma duk da haka Haaland kwanan nan ya tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar ta Etihad. To jama'a, ku ga mana a comment section, shin fi sabilillahi cikin wa'innan 'yan wasa, tarin 'yan wasan nan, Jonathan David, Victor Gyökeres, Alexander Isak da Benjamin Sesko da kuma Erling Haaland, wani ɗan wasa ne ya fi dacewa ya mai gurbin ɗan wasa Robert Lewandowski? Amma fa duba da yanayin da Barcelona take ciki, akwai buƙatar ku gaya mana ɗan wasa mai rahusa da ƙungiyar ya kamata ta ɗauka. Ku gaya mana a comment section. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Barcelona ci gaba da matsawa a saman gasar La Liga ƙarƙashin koci Hans Flick, amma za a iya samun matsala a ƙungiyar akan wani muhimmin batu da ya shafi ɗan wasa Jules Kounde. Dan wasan dai yana da muhimmanci ga tsaron gidan ƙungiyar, amma yanzu yana fuskantar hukunci daga kocin ƙasar Jamus, a cewar jaridar El Nacional, wato kocin sa Hans Flick. Rahoton ya ci gaba da cewa a karawar da suka yi da ƙungiyar Rayo Vallecano, Jules Kounde ya kasance a benci ba don rashin nuna hazaƙa ba, amma saboda batun ladabtarwa na cikin gida, wato hukunci. Majiyoyi na kusa da ƙungiyar sun yi iƙirarin cewa Jules Kounde ya je a makare kafin taron tattauna akan wasan da za su kara da ƙungiyar ta Rayo Vallecano. Hans Flick, wanda aka san da daraja lokacin aiki, nan da nan ya cire Jules Kounde daga jerin 'yan wasan ƙungiyar da za su buga wasan. Wannan ba shine karo na farko da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya makara ba, kuma Flick ya bayyana ƙarar cewa wani ƙarin kuskuren na iya sa ɗan wasan ya rasa matsayinsa na dindindin a ƙungiyar. A halin yanzu Jules Kounde yana cikin mawuyacin hali, musamman bayan da Hector Fort yake taka rawar gani sosai, wanda hakan ya sa ɗan wasan dole zai damu. To jama'a, da wannan muke cewa, shin kuna ganin wannan makar da ɗan wasan ya kamata a ci gaba da aje shi a benci, ko ya kamata a yi masa uzuri? Domin fa ɗan adam duk inda yake tare yake, bai cika 10 ba. In muka diba za mu ga wannan ba wani babban laifi bane ba, saboda akwai 'yan wasa ire-iren sa inda suka linka shi ma, ga kamar ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid nake magana, James Rodriguez. Da fa wannan muke cewa tabbas idan kocin ya ja ƙungiyar ta Barcelona ta rasa wannan ɗan wasan nata Jules Kounde, to akwai damuwa, domin mai gurbin sa zai iya zama da wahala. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Antonio Rudiger da ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Eduardo Camavinga haɗe da ɗan wasa Luka Modric da kuma ɗan wasa Aurelien Tchouameni da kuma ɗan wasa Endrick za a iya dakatar da su daga yiwuwar buga gasar cin kofin zakarun Turai zagaye na 16 na farko idan suka samu katin gargaɗi a wasan da za su yi da ƙungiyar Manchester City a yau kenan. Dukkan 'yan wasan guda shida, ciki har da ɗan wasa Eder Militao wanda ya sa suka koma bakwai, wanda a halin yanzu yake jinya sakamakon raunin da ya samu a gwiwarsa, duk za su iya rasa buga zagaye na gaba. Abin lura a nan shine samun katin gargaɗi uku na gasar zakarun Turai zai wajabta a dakatar da ɗan wasa daga buga wasa ɗaya. Dole ne ƙungiyar Real Madrid ta doke ƙungiyar ta Manchester City a gida domin faɗaɗa damarta na wucewa zagaye na gaba, kuma yau ne rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A nan kuma za ku ce alƙalin wasan da ya kori ɗan wasa Jude Bellingham a wasan da Real Madrid ta buga da ƙungiyar Osasuna zai iya fuskantar hukunci mai tsanani, ciki har da dakatar da shi na tsawon shekaru 5, bayan da hukumar ƙwallon ƙafar Spain ta fara gudanar da bincike kan yiwuwar samun saɓani tsakaninta da ƙungiyar. Alƙalin wasan mai suna Martinez Munuera, alƙalin wasan da ake magana dai akan shi, ana bin diddikin harkokin kasuwancin sa na ƙashin kansa. Binciken zai binciko ko akwai wata manufa da Munera yake da ita wacce take a waje, amma ya amfani da ita wajen yanke hukunci a cikin filin wasa. Idan aka same sa da laifi, tabbas za a iya cin tararsa euro 100,000 da kuma dakatarsuwa na tsawon shekaru 5. Rahoton ya ci gaba da cewa har yanzu dai ba a sanya Munera a matsayin alƙalin wasa ba, wato ba a sanya shi a cikin alƙalan wasan da za su yi alƙalancin wasa a wasannin da za a buga na mako mai zuwa ba a gasar ta La Liga. Binciken ya binciko bayan hukuncin da Munera ya yanke a wasan, wanda ya hada da korar Jude Bellingham saboda amfani da kalaman batanci da yake zargin yayi masa da kuma bugun finaritin da ya baiwa ƙungiyar Osasuna, lamarin da ya kai wasan ga kunnen doki, ya sa ƙungiyar ta Real Madrid ta ɗaukaka ƙara, kuma abin da yasa ake bincike kenan akan lamarin. Shin masu sauraro, domin Allah, ko mu ce fi sabilillahi, idan aka kama wannan alƙalin wasan da laifi, kuna ganin ya kamata a yanke masa wannan hukuncin na tsayin Shekaru 5? Ku gaya mana a comment section. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Federico Valverde, ya yi jawabi kan cece kucen da ƙungiyar take yi da alƙalan wasa a gasar La Liga. Federico Valverde ya bayyana cewa ya mayar da hankali ne kan wasannin da ƙungiyar za ta yi nan gaba, kuma baya son yin tsokaci kan lamuran da suka shafi alƙalan wasa, amma ya ce duk duniya ta ga abin da ke faruwa da ƙungiyar ta Real Madrid. Kalaman Federico Valverde na zuwa ne bayan shugabannin ƙungiyar Real Madrid sun gana da shugabannin alƙalan wasa na ƙasar Sipaniya domin bin kanun hukuncin da aka yanke kan rashin nasarar da ƙungiyar ta yi a Espanyol a farkon wannan watan. Club ɗin ya aika da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ke nuna rashin gamsuwarsu da tsarin alƙalan wasa a ƙasar ta Sipaniya. Real Madrid bata ji daɗin wasu hukunce-hukunce da aka yanke a wasannin ta uku na ƙarshe a gasar La Liga ba, ciki har da rashin nasara a hannun ƙungiyar Espanyol, kunnen doki da ƙungiyar Atletico Madrid da kuma wasan da suka tashi kunnen doki da ƙungiyar Osasuna a ranar Asabar, inda aka bai wa ɗan wasa Jude Bellingham katin kora. Federico Valverde ya tabbatar wa magoya bayan ƙungiyar cewa zai kasance koyaushe 100% kamar yadda ya saba don taimakawa ƙungiyar. Kuma ɗan wasan bai tsaya a nan ba, ya yi bayani akan ɗan wasa Arda Güler, inda ya bayyana cewa an bar ɗan wasa Arda Güler a matsayin wanda ba a yi amfani da shi ba a wasanni huɗu da Real Madrid ta buga a gasar zakarun Turai da gasar La Liga na baya-bayan nan. Amma ɗan wasan da ya kasance cikin manyan kaftin ɗin ƙungiyar ta Real Madrid, Federico Valverde, ya yi kira ga ɗan wasa Arda Güler da ya yi ƙara haƙuri. Valverde ya ce, "Na fuskanci irin wannan abun da Arda Güler yake fuskanta lokacin baya, amma wannan dama ce kuma dole ne ka kasance a cikin shirin idan ranar ka ta zo." Kuma Arda ya shirya sosai. Arda Güler yana da ban mamaki, shi matashi ne. Federico Valverde ya ƙara da cewa abun farin ciki ne kasancewarsa tare da mu. Arda Güler da ya buga Real Madrid wasanni 27 a bana, inda ya fara a wasanni tara kacal. Yayin da ɗan wasan Federico Valverde bai tsaya a nan ba, inda ya tattauna akan ɗan wasa Lucas B da kuma ɗan wasa Carvajal, inda ya bayyana cewa ina koyon yadda ake wasa a ɓangaren baya na dama wajen ɗan wasa Lucas da kuma Dani Carvajal, kuma ina ƙoƙarin koyon komai, in ji Federico Valverde a taron manema labarai na wasan da za su buga da ƙungiyar Manchester City. Federico Valverde ya buga Real Madrid wasanni uku a matsayin ɗan wasan baya na dama saboda raunin da Lucas ya samu da kuma Carvajal. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Uruguay ɗin ya zama ɗan wasa mafi muhimmanci a ƙungiyar ta Real Madrid saboda ƙwazansa. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode.